Barkanku da asubahi, barkanmu da shiga 17 ga watan Ramadan. Tafiya ta tafi, Allah ya ba mu dacewa. Shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 27 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Yawan Allah sa da za mu kammala darasi akan tarihin matan annabawa da matar Annabi Zakariya, da matar Annabi Zakariya. Maryam da Asha, sunan matan kenan, Maryamu da Asha. Allah ya kaddara wa Annabi Zakariya ya zaɓi mata na ƙwarai, ga addini, ga 'yan dangi ne, ga kyau na halittar ɗan adam, ga ilimi. Dam wannan iya haɗu da akan mace ai ta zama gwal, ai ta zama mai tsada. Addini, dangantaka, nasaba, ga halitta da Allah ya mata mai kyau, ga ilimi. Annabi Zakariya ya rayu tare da matarsa Asha. Ita za mu ɗauka a cikin matan, rayuwa mai daɗi, mai sauƙi, ishatan tayyibatan radiyatan hani'atan mari'atan, cikin shekaru masu yawa, rayuwa yardajjiya, rayuwa mai daɗi cikin kwanciyar hankali. Duk rayuwarsu ta aure a cike take da alhubbu walhuda wattuqa, soyayya. Sun yi rayuwa a cikin gidansu a cikin soyayya da shiriya da taƙawa. Kuma Allah ya ba su nisan kwana sosai, ya daɗe da matar. To amma kuma sai suka gamu da jarrabawa na rashin haihuwa. Komai daidai, komai zanzan, amma kuma Allah ya riƙe 'ya'ya kam abu ya gagara. Ba abokin ɗauke mata kewa. Idan mijinta Annabi Zakariya ya fita, ita kaɗai a gida, hanku fere mako. Amma abu mamaki, matan nan ta yi ta haƙuri, tana jiran mai Allah zai mata, tunda mijinta annabi ne, mutum ne mai daraja mai tsada, ba za ta iya rabuwa da shi ba saboda babu haihuwa. Bata ƙosa ba, bata gajiya ba. Yanda yake son ta, yake ƙaunarta, har sai da ya kai wajen shekara 90 da wani abu bai daina addu'a Allah ya ba shi ɗa ba. Annabi Zakariya, kin ga 90 kam ai ya kamata a ce an haƙura ma. Amma Annabi Zakariya bayan shekara 90 yana ta addu'a, ya ce wannan mata ta Allah ka bani haihuwa da ita. To yaya ya nemi ɗan? Duk macen da ta nemi haihuwa ba ta samu ba, yaya za ta yi? Shine abin da za mu koya a wannan kisar. Dare ya kama, kowa yana bacci, sai tashi yana kiran Allah, yana kuka da sauti, ƙaramin sauti, bi sautin khafi, a ɓoye. Ga ladabi wa Ubangiji, ga ƙanƙanta kai wa Allah, ya nuna shi gajiyayye ne, ya nuna Allah kai mai iko ne, duk tsufana za ka iya bani haihuwa, ga matata tsohuwa, Allah ina nema ka bani.
Ya ce qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Ya Allah, kashina yayi rauni, kashina yayi rauni saboda na daɗe na tsufa. Duk ƙashin tsoho da tsohuwa ba ƙarfi, yanzu sai ta karye. To ai ya daɗe ƙashin. Ya ce kaina duk furfura, matata ma duk furfura, amma ya Allah ban kasance shakiyi akan mai ɗauke tsammani akan roƙonka ba. Ma'ana na sani in na roƙe ka za ka bani, don kai ne mai bayarwa. Ina jin tsoron wanda za su ji al'amari na bayana. Ga matata bakarariyar mata ba haihuwa. Allah ka bani ɗa, ka bani waliyi, ka bani wa zai jibinci lamarina in na mutu ya Allah. Wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira fahab li min ladunka waliya. Wa zai kula min bayana? Ga matata tsohuwa bakarariya ba haihuwa, sai soyayya da ƙauna da ilimi da komai, amma ba haihuwa. Allah ka bani waliyi, ka bani majibincin lamari. Damuwata idan na mutu ya zama na bar baya. Daman ana neman ɗa ne saboda in ka mutu akwai wanda zai kula da bayanka. Yana daga cikin manufar samun ɗa ko ɗiya su zama 'ya'yan arziki, ta yadda idan iyayensu sun mutu za su kula musu da bayansu. Shi sa ake so aiwa 'ya'ya tarbiyya ta musulunci, ta imani, ta yanda ba za su sodartar da iyayensu ba bayan sun mutu. Yarisuni wa yarisu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Allah ka bani wanda zai gaje ni ya gaji iyalan gidan Yaquba. Ya Allah, ɗan da zaka bani a haka ɗin, Allah ka sanya shi ya zama yardadde. Kawai sai ga amsa ta zo masa daga Allah al-aliyul a'la, maɗaukaki mafi yin ɗaukaka. Ya Zakariya, inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. Ya Zakariya, an amsa addu'arka ya Zakariya. Ya Zakariya, muna maka bushara da wani yaro, har ma mun sa masa suna, sunansa Yahaya. Wani abu sai Allah, kafin a ɗau cikin, kafin a yi menene, har an sa wa ɗan suna ma Yahaya. Ba a taɓa sa wani mai suna Yahaya a duniya ba sai annabi Yahaya, shine na farko. Na gaya miki hajiya, ki sallama wa Allah kawai. Duk abin da ke nema ki gaya wa Allah, ki bar zancen, ki jira hukuncin Allah. Yanzu duk tarihin nan da muke faɗa, bayan Allah nan in sun shiga matsi Allah suke kamawa. To me za ki hana kanki bacci? Kina cikin baƙin cikin kishiya, baƙin cikin miji, baƙin cikin uwar miji, baƙin cikin abokiya sa'a. Ki tashi da daddare da ƙaramar murya ki gaya wa Allah, ki jira amsawa duk abin da yake damunki. In dai za ki rinka azumin nafila, kina addu'a, kina tashi da daddare mijinki yana bacci, kina miƙewa kina sallah, ina miki albishir. Na ce miki albishir nake miki, kin gama samu.
Amma waye shedan yake barin su su tashi da daddaren su roƙi Allah a cikin ku? Wace mace ce mai sallar dare a cikin ku? Wace mace ne mai azumin nafila Litinin Alhamis a cikin ku saboda ta shiga damuwa? Bokaye ne suke cinye kuɗin ku. Da mace ta shiga damuwa sai ta nemi boka. Ki bar Allah ki kama boka. Matsafa suke cinye kuɗin ku. Ƙawayen banza suke ɗaukan ku su kai ku wai za a muku taimako. Ki manta da hadisin da annabi ya ce duk wacce ta je gidan boka sallar ta kwana 40 babu. Kin manta da wannan hadisin. Dukkin bikin lalace, kin sai da kayan ɗakin ki, kina yawo cikin tsumokara, bokayen unguwarku sun cinye kuɗinki, ‘yan awakinki da kike kiwo duk kin je kin ba wa boka, ɗan taurenki da yake da shi kin kai wa boka ya cinye kuma ba biyan buƙata. Cewa shine mai bayarwa kuma shine mai hanawa. Halas. Da haka duk macen da ta kama Allah ai ta warware, ta dace, ta samu tawfiki. Wannan mata baiwa Allah, Allah ta kama ta riƙe Allah. Annabi Zakariya shi ma Allah ya kama ya riƙe Allah, kuma Allah ya biya musu buƙatarsu. Allah ya ce maka ko yan hizba laifinku ne, ya kamata a samu wasu yara yan hizba da za su tsaya duk kadangaren da zai shigo wajen karatu a kore shi tun daga waje. To amma ku zo ku cunkuɗa haka ba tsari, ku zo ku wargaza mana wurin karatu. Ku wakilta wasu su kewaye masallaci gaba ɗaya, tunda ku mata tsoron ƙadangaru ne da ku. Mai kwanki bismillah ki rungume shi ma kawai ki riƙe da hannu ki jefa. To me a ciki? Yanzu nan ba ake ce a kama Allah ba? To ya isa haka. In ba ku shiru ba zan sako nawa kadangaren nima ta ɓangare na. To ku shiru. Ashe idan ana neman haihuwa Allah ake nema, ba bunne bunne ba, ba rataye rataye ba. Allah shine yake ba da haihuwa. Ya habu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wanda Allah ya ga dama ya bashi 'ya'ya mata zalla, wani Allah ya hada masa 'ya'ya maza zalla, wani kuma Allah ya hada masa maza da mata, wani kuma Allah ya bashi aqimi wanda baya haihuwa ko ba ta haihuwa. Da haka ku nema a wajen Allah, shi yasa ce ya habu, shi kadai ne yake ba da haihuwa, Allah shi kadai ne yake bayarwa. Da haka bokayen da kuke zuwa suna cinye kuɗin ku, da ƙawayen da suke zuwa suke kai ku za a ba ku wai maganin sa'a, maganin wane ne? To karatu ya zo, wa'azi ya zo, ya kamata a tuba gyara. Ya ku iyayena mata. Mata nawa ne suka nemi haihuwa suka rasa? Suna nan da yawa, amma sun kauce hanyar neman ɗan. Haka za a lalace a gama rayuwar ba a samu haihuwar ba, kuma a koma cikin fushin Allah. Allah ya sa wa annabi Yahaya sunansa Yahaya, ɗan gatan Allah, babansa annabi, shi annabi. Kuna ta ganin tarihin da muke karanta, sai a ce ga annabi kuma ya haifi annabi. Baban shi annabi ne Zakariya, kuma da aka haife shi Allah ya ce na daɗa naɗa ka kai ma annabi. An ce masa Yahaya ne li Yahya la li yamut. Yahaya rayayye mai rayuwa. Ba wanda za ki ji sunansa ya mutu, babu, sai dai Yahya. Da in kina so ɗanki ya daɗe a duniya, ki buga masa Yahaya. Shine Bahaushe yake cewa Yahayi, haba da Allah, Yahayi ba Yahayi, sai dai Yahya. Ha, Yahya shine sunan daidai. To ba wai ba zai mutu ba ne, zai mutu. To amma Allah ya masa alkawari ko da ya zo mutuwa zai mutu yana mutuwar shahada.
Me yasa? Saboda li'anna shahida hayyun inda rabbihi yurzaq. Duk shahidi a raye yake kuma Allah yana azurta shi. Annabi Yahaya dan gidan Annabi Zakariya ko shine annabin da Allah ya sa masa suna kafin a haife shi. Shine annabin da shine sunansa na farko a duk duniya gaba ɗaya. Ba taɓa yin wani mutum mai suna Yahaya ba kafin shi. Babansa ya yi mamaki. Annabi Zakariya ya yi mamaki ya ce, a yanzu ni ɗin ne zan haihu? A Annabi Zakariya, kai fa ka roƙi Allah ya baka haihuwa. Ya yi mamaki matuƙa akan ikon Allah. Ƙudurar Allah la taqifu duna al-hududu wal hawajizu. Wallahi babu iyaka akan ikon Allah. Ba abin da ya isa ya tsare ikon Allah. Kina ganin ki tsohuwan nan tukub, in Allah ya ga dama sai ya tashi mahaifar taki, sai ta ɗauki cikin, ki zo ki ta naƙuda kamar yadda ƙanana suke yi. Ba wani abu ba ne ba. Annabi Zakariya ya ɗaga hannu ya ce, rabbi anna yakunu li gulamun wa kanat imra'ati aqiran wa qad balagtu min al-kibari itiyya, cikin suratul Maryam. Ya Ubangiji, ta yaya zan samu ɗa alhali matata bakarariya ne? In an ce bakarariyar mace mara haihuwa, kuma gashi na kai kaiwa iya kaiwa wajen girma, na motsi, fuska ta motsi, jiki ya motsi, ya zama ƙashi ba komai, tsufa an cinye lokacin rayuwar. Haka Allah yake wa ɗan adam. Ya ce, ya Allah, ina wannan yanayi, matata haka, ina za mu samu haihuwa? Duk wani abin da zai hana ya haihu mala akwai shi. Zaujun kabir, zaujatun harima ma'al ukumi, miji tsoho, mata tsohuwa, ga kuma bakarariya ce, tana yarinya ma bata haihu ba, to ballantana ta zama tsohuwa. Tuntunin Allah ya bashi ansa, yace kazalika qala rabbuka huwa alayya hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Mala'ika yace haka ubangijinka ya faɗa, kuma abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Kai ma ba an halicce ka ba, baka zama komai ba tun babu kai. Abin da ake nufi, kama khalaqtuka awwala marratin akhluqu waladaka, kamar yadda aka samar da kai a farko baka nan da babu, to haka za mu haifa maka ɗanka ma, shi ma za mu halitta maka ɗanka. Ana cikin wannan yanayi ya auri Asha, wannan mata da muke fada. Kin san waye Asha ɗin? Asha bintu Imran, ‘yar gidan Imrana. Wani Imrana? Imrana mahaifin na na Maryam. Wacce na na Maryam? Mahaifiyar Annabi Isa. Ashe wannan Asha ɗin ‘yar uwar ƙanwar na na Maryam ce. Ki duba wani ikon Allah, Maryamu ‘yar gidan Imrana, baban Maryam sunansa Imran. Allah ya ce wa Maryam ibnati Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina. To wannan Maryam tana da ‘yar uwa Asha, ita ce matar Annabi Zakariya. Ki duba, ‘yar uwarta ta haifi Annabi Isa, ita kuma ta zo ta haifi Annabi Yahaya. Abin da zai tabbatar mana da wannan dangantaka cewa matar Annabi Yahaya, afwan, matar Annabi Zakariya mahaifiyar Annabi Yahaya, ‘yar uwa take ga Nana Maryam. Ya zo a cikin hadisin Miraj, hadisi mutawatiri, da Annabi Isa da Annabi Yahaya, manzo Allah ya ce ibna khala, ‘ya'yan ‘yan uwa ne. Annabi Isa da Annabi Yahya ‘ya'yan khala ne.
Khala yar uwar uwa, ƙanwar uwa ko yar uwa. Ashe haka abun ya faru. Kai, wannan gida ya yi albarka. Wannan dattijo Imrana ya haifi yayan arziki, ya haifi Maryam. Maryam ta haifa masa jika Annabi Isa. Ya haifi Asha, ta auri miji Zakariya, ta kuma haifa ma mijinta ɗa Yahaya. Annabi Yahaya ɗan Annabi Zakariya. Da haka idan kai sunanka Zakariya'u, to sai ka sa wa ɗanka Yahaya. Kaga ka haɗa full option kenan. Kai, madalla da miji irin wannan miji, madalla da mata a sha ‘yar uwan Nana Maryam. Annabi Zakariya annabi ne cikin annabawan Banu Isra'ila. Ita kuma Asha siddiƙa ce, mai gaskiya ce, cikin manya-manyan mata siddiƙai na Bani Isra'ila. Haka Allah ya ga dama ya girmama su, ya kimanta su, ya daraja su, gidan arziki, gidan albarka, suka yi ta tara annabawa. ‘Yar uwarta ita ce Maryam ibnatu Imran. Nana Maryam kun sani ita ce sayyidatu nisa'il alamina, shugaban mata gaba ɗaya na duniya. Duk wata mace Nana Maryam ita ce shugabanta, kamar yadda malamai suka faɗa, Allah musu rahama. Ita ce kuma ita kaɗai ce mace da Allah ya ambaci sunanta a Ƙur'ani. Nana Maryam ita kaɗai ce mace da Allah ya ambaci sunanta a cikin Alƙur'ani. Ta rufe ƙofa. Mahaifiyarta sunanta Hannatu. Hanna da ha shine ake cewa Hannatu. Hannatu bintu Faqud ibn Mil, wanda labarin ta zo a cikin suratu Ali Imran. إذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني محررة. Wannan mahaifiyar na Maryam kenan. Dai ba Hanne ba, Hannatu. Akwai kuma Hamna da ma Hamna, akwai Hanna, akwai Hamna bintu Jahash, yar uwan Zainab bintu Jahash, mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akwai kuma Hanna. Da haka duk za ku iya sawa, ko ki sa sunan yarki Hanna, Hannatu kenan, ko Hamna, Hamnatu, ko Hannatu, ko Hamnatu. Ana zuwa makaranta ne don a yi ilimi kuma a ɗabbaƙa. Ba ki zo kina sa wa yarki suna Kande ba. A yi haƙuri fa Kande, Allah haku munyal. Yawwa, wata muka ce me sunanki, ta ce Shirwa. Na ce subhanallahi. Me sunan mijinki? Ta ce Angulu. A'udhu billahi, subhanallahi, Shirwa da Angulu. Ki duba gida mai albarka. Allah ya kira sunan yar ita kadai a cikin Alkur'ani, na Maryam. Mahaifiyan na Maryam kuma ita Hannatu din, ita ma Allah ya bada labarinta da kinaya, ita ce Imra'atu Imrana. Ki duba na Maryam, aka kira sunan babanta a Qur'ani, aka kira kuma sunanta a Alƙur'ani, aka kawo kissar mahaifiyarta a cikin Alƙur'ani. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. Alƙawari ta yi, ta ce ya Allah, na yi bakance wannan cikin nawa. Ta ga tana da ciki, ta ce wannan ciki nawa na harrara shi, na ‘yanta shi.
Na ba da shi ga Allah. In na haifi ɗan nan, ko namiji ko mace, kawai bawan Allah a masallaci zai rinka rayuwa da hidimar addini. Ashe ba laifi ba ne mace ki sa yarki tana zuwa tana share masallacin unguwarku, tana hidima wa addini, tana zuwa wajen wa'azi ko tana aikin hizba. To ga wannan ita kafin ta haifa ma cewa ta ba da yar ga Allah gaba ɗaya. Kin san wace ce yar? Maryamu. Kin san wace ce Maryam? Mahaifiyar Annabi Isa. Da nan nake addu'a, nake godiya wasu ɗalibanmu wanda tun da muka fara karatu na masallacin nan kullum suna zuwa da asuba sai sun share wurin nan, su tsitsince ledodi ne, su shishimfiɗa tabarmai, su kullum da asuba su suke riga kowa zuwa nan. Sannan in an bar Ramadana kuma kullum Juma'a sai sun zo sun shashare masallacin nan. Mata ne na aure da 'yan mata, Allah musu albarka, Allah ya saka musu da alheri. Wala ban san su ba, ban taba ganin su ba, amma labari aka bani. Wannan abu ya yi kyau ƙwarai. Duk matar da Allah ya taimake ta, ko masallaci ne kuke da shi a unguwa, ki nemi izinin mai gidanki ki rinka zuwa ki share shi. Ko da ranar Juma'a duk maza sun tafi masallaci, tunda ke ba kya zuwa, karɓi makullin masallacin unguwar ku je ki share shi da ke da maƙociyarki, ku sa turaren wuta, ku zo ku rufe. In an zo la'azar a jikin shi, wallahi sai Allah ya baki aljanna insha Allah. Akwai masallatai a kusa da ku da gidajenku, za ku iya yi. Shi Allah fa hikimomi da dabaru ake a samu shiga wajensa, a yi ta hikimomi, a yi ta 'yan abubuwa na neman yardar Allah. In suna buƙatar ruwa, a rinka ɗiban ruwa a zuba musu, a share, a tsaftace, a sa turare, a feffesa abin da za a fesa, ki koma gida. Ko kuna da masallacin Juma'a, ku nemi izinin limamin da kwamitin masallacin. Ku matan unguwa ku yi kwamiti, ku 7, 8, 9, 10, ku ce kuna neman izini liman ya gaya mutane duk ranar Juma'a da asuba mutane su fita da wuri, za a zo a share. Da sun fita ƙarfe 6 kun zo, 7 kun kama shara, ku share masallacin nan tas da haraba, ku sassa mai turaren wuta, mutane su zo sallah su ji ƙanshi, sai Allah ya muku albarka. Ki jarraba ki gani, aikin alheri ne gashi na tallata miki. Yau ga ta Imra'atu Imran, Hannatu, mahaifiyar nanan Maryamu, ta yi alkawari, ta yi bakance. Wannan ɗa da yake cikin cikin tafa ba ta san ma waye ba, ta ce fa taqabbal minni, Allah ka karɓa mun, ni iya abin da zan iya maka in baka ɗana ya ta hidima a masallaci. Shi yasa Nana Maryam da aka haife ta tana yin wayo kawai masallaci aka kai ta ta tare. Kullum tana masallaci, sharan masallaci, gurin ibada, aikin kenan, ba wanda yake zuwa wurinta sai ibada, sai abinci kawai. Ita ta yi niyyar namiji ta so gaskiya, a niyyar Imra'atu Imrana, Hannatu kenan, namiji ta so kawai. Tana haihuwa, falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha. Tana haifa kawai sai ta ce ya Ubangiji, gashi kuma dan abin da na yi bakancan kuma mace na samu. Ka buri murna ta koma ciki. Ta ce walaysa zakaru kal unsa, ɗa namiji ba kamar mace ba ne. Allah ya ce wallahu a'lamu bima wada'at. Kafin ta yi magana Allah ya ce ya fi ta sanin me ta haifa, kuma ya fi ta sanin burinta da bukatarta. Ya ke Hannatu mahaifiyar Maryam, wa ya gaya miki ya mace ba za ta iya yin abin da kike roƙon Allah ya baki namijin yayi ba? To za a sa ta ita ma za ta yi. Ashe mace in ta dage za ta yi abin da namijin ma yake yi. Allah ya ce wa inni sammaituha Maryama, oi ta ce na sa mata suna Maryamu. Kin san ma'anar Maryamu? Abdullahi. Da Maryam da Abdullahi duk ɗaya ne. Abdullahi bawan Allah, Maryam ma baiwar Allah. Da haka yin mijinki Abdullahi, ke Maryam, shikenan An haɗe suna iri ɗaya. Wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ya Allah, ina neman tsaronka gare ta. Malama, kin ji yadda uwa take yi wa ya ko ɗa addu'a tun fa ranar da aka haifa. Amma ku yanzu matsalar ku, idan kun yi haihuwa, addu'ar da za ku yi wa jariri ma ba ku iya ba. Sai ki zo ki zazzare ido kina jiran uban yaro shi zai zo ya addu'a. Ai kina haifanta za ki ta kwara mata addu'a, kamar yadda Hannatu ta yi, mahaifiyar Maryamu. Ni sammaituha Maryam wa inni u'izuha bika, ina neman ka tsare ta, wa zurriyata, ba ita ba da zurriyarta gaba ɗaya, mina shaitanir rajim, daga shaitan jefaffe. Ai ko Allah ya karɓi addu'arta. Kin ga addu'ar da ta yi ne Allah ya sa ta haifi ma ɗan annabi ma gaba ɗaya ma. Tuntunin Allah ya karɓa. Da ta zo haihuwa sai ta haifi annabi, Annabi Isa. Yanzu Allah bai karɓi addu'ar uwa ba? To shi yasa hadisi ya zo cikin Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari cewa Allah yana gaggawan karɓan addu'ar iyaye, uwa ko uba, in sun yi wa ɗansu. Bakinkin nan akwai albarka, wannan ɗayar taki, wannan ɗan naki, duk abin da ke so ya zo ki ya zama ki taimai addu'a, kar ki gaji. To amma ana so ku ringa addu'ar alheri, kar ku yi na sharri. Addu'ar alheri, iyaye na mata, addu'ar alheri, kar a yi sharri. Wata rana raina ya ɓaci a gida, wata yarinya yata ta ɓata min rai, na zo ina ta faɗa, sai uwar ta zo ta ɗauke ta, ‘yar albarka, ‘yar albarka, tana ta ɗaga tana ‘yar albarka, ma'ana ana maida mun martani tunda ni ina ta faɗa ina ta barara, sai tana ‘yar albarka, ki daina, babanki baya so, ‘yar albarka, babanki baya so. Na ce wa'azi kike mun, kuma kafin ma ki fara wa'azin na fara ni ma. Ma'ana tana nuna mun ne, iyalina ne, tana nuna mun kadda in faɗi wani abu, ni uba ne, kadda in faɗi wani abu. Barna ne aka mun, na ajiye littafi na da aka yi aka yayyaga aka yi mun abubuwa, na zo na kama zage-zage ni ma. Ai yaro akwai abin haushi wani lokaci. Ko a ɗauki kana cin abinci ka ɗan tashi kafin ka je ka dawo, yaro ya zo ya ɗan ɗauki ɗan abincin naka ya kifa maka akan littafi, a juye maka miya akan littafi. Ya za a yi ka iya? Ni namiji ne, ba zan iya wannan haƙurin ba. In ke mace kin iya haƙuri, inda ba don bai isa duka ba da sai dai jimari kaka kawo. To haka ake so. Wata ɗanta ya ɓata mata rai, ta zo dan Allah shirye ka, a fafa ƙarshen fadan kenan. Aka ce Allah shirye shi ɗin, amma da kakkausan murya, Allah shirye ka. Daman zuciyar ta taho, maimakon ta yi zagi sai ta ce Allah shirye ka. In za ta ce ɗan iska, sai ɗan albarka kawai. Mata, Allah muku albarka. Ni dai wallahi haƙurinku nake gani gaskiya. Haƙurinku nake gani wallahi. Ka riƙe yaro a ciki wata 9 ya fito, ka ba shi nono. Yaro da ya fara haƙuri wai da kai zai fara, kina ba shi mama sai dai ki ji gat ya gatse ka, sai ki ji tana wayo ya cije ni. Amma abin mamaki, in ta ce wayo ya cije ni nan, ba za fa ta jefar da shi ba. Wallahi malama, sai a cire shi a canja masa nonon, sai a bashi wani kuma. Shi ko dan duniya dan zamani in ya sha ya sha sai kit sai da ciza, kana da cizon kuma du ta manta. Eh, in za ta kwanta bacci ta kawo ɗanta kusa da shi. Daman duk mijin da matarsa ta haihu tana da jego tana shayarwa sai dai haƙuri. Ɗanka ya fi ka kusa da uwarsa, shi kam kullum yana makale da ita, shi ake saurara. To shine gwamna a gida, ya hana ta bacci. Ki ga mace ta shiga ban ɗaki wanka tana da yaro jariri ko yaro mai zama, saboda in an tafi an bar shi kuka, haka za ta shiga ta ajiye shi a gefen banɗaki tana watsa ruwa.
Tana watsa ruwa za a yi, ta gama shirya shi, ta sa masa hoda, ta sa mai kaya, sai ki ji ɓurr gudawa. Ta ce wayyo Allah ya kashe ni, ya ɓata kayan. Haka za a cire kayan a ɗauka a je a ɗauko wani sabon kaya kuma a sa masa. Ni ba abin ku mamaki yake ba, ni ce waɗannan kamar ba mutane ba. Haka jinin ku Allah ya yi ku ya mace. Shi yasa ko makaranta ce aka buɗe irin naziri naziri nan, na sha ba da shawara wanda suka fi iya haƙuri da yara ƙanana su ne 'yan mata. Sun fi jurewa yara, ba ta iya fushi da akan yaro. Kuma da wahala ki ga mace tana hantarar yara, tana cin mutunci, da wahala. In ku ta yi bata ɗauko halin mata ba, amma namiji kam akwai rankwashi da zagi. To duka wannan abubuwa da kuke yi ba a banza kuke ba, Allah zai ba ku lada. Allah zai ba ku lada. Ki riƙe mai lafiya, ki riƙe mai larura, ki riƙe wannan, ki riƙe gashi nan dai ba kwa gajiya. Ki haifa ya tafi a sallame shi, a daɗa haifa ya tafi a sallame shi, a daɗa haifa ya tafi a sallame shi. Yanzu ki duba wannan tsohuwar matar Annabi Zakariya ɗin nan, an tsufa an tsufa, amma ita ɗan take so kuma. Muna fatan Allah ya biya ku da gidan aljanna. Wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Shikenan. To wane ne babanta? Baban ita matar Annabi Zakariya wani mai bauta ne a Banu Isra'ila, mai bautar Allah, kuma dattijansu mai suna Imran, mai taƙawa. Wannan Imran ɗin fa shine ta tsatsonsa, ta dangantakansa Allah ya fidda Annabi Isa. Shi yasa ake so duk wanda zai aure ya nemi dangantaka da tsatso mai daraja, tsatso na albarka. Ko dai ya zama kakan yaron mai ibada ne, mai addini, baban shi mai tsoron Allah ne, mai taƙawa ne. Ba sani ko kuna ganewa. Idan ɗanki zai yi aure, ki fai bincike a gane gidan, gidan arziki ne, gidan kirki ne, gidan kunya ne, gidan kamewa ne, gidan daraja ne, gidan mutunci ne. Saboda jikoki sukan gado kakanninsu. Yasa wani lokacin za ga iyaye sun makale suna so su haɗa zuri'a da wani gida saboda suna tunanin irin wannan. Yanzu wannan Imrana ba annabi ba ne, bawan Allah ne, dattijo, amma mai bauta a Banu Isra'ila, mai ibada, kuma dattijo ne. Waye zai kyamaci haɗa zuri'a da shi? Wani ya zo ya ce, wani ya ce wallahi Allah ya sani ba wai don wani abu ba, yanda kake da addininka da tsoron Allahnka nake sha'awar zuri'ata ta haɗu da zuri'arka. Ga ɗana nake so a bashi dama ya nemi yarka. Yace kawai ni jini nake so na haɗa da kai, saboda ni ma a cikin jikokina in samo mutanen kirki, mutanen arziki irinka. Shi ba fa shi ba ne fa za a aura ba, a'a diyarsa ne. Dan ana tsammanin mutumin kirki yarsa ma za ta haifi 'ya'yan kirki. Ai gidan mutanen arziki ne, ai gidan mutanen malamai ne, ai gidansu gidajen mutunci ne. Da haka ba wai ki ga saurayi a bakin titi ki zo ki ruɗe kina son sa. Yanzu 'yan mata fa da yawa wasu fa sai su zo su auri mutum ba amma san nasabarsa ba, ba san dangantakarsa ba. Wata mata ta ce wu tab malam, ai yanzu an daina bincike, ai in dai ka samu garanti kawai, ka samu saurayinka mai son yarka da ɗan haskensa da ɗan dama damansa kawai, malam yaushe za wani bincika iyaye? A ina, aikin yi asara ba karama ba. Kar ki bari ɗanki ya aure gidan da ba a san su ba. Kika je kika auro gidan mutanen banza, ba mamaki jikan naku shi ma ya zama na banza. Da haka kuma ke ma ki ƙoƙari ki zama ta kirki, ta ƙwarai, yar arziki, sai Allah ya taimake ki. Allah sa kuna ganewa. To kun ji wannan gidan Allah ce zikiru rahmat rabbika abdahu Zakariya iz nada rabbahu nida'an khafiya.
Wannan Allah yana ba da labarin addu'ar da Annabi Zakariya yake kafin a haifa masa Annabi Yahaya, tare da matarsa suke yi. Qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawali min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Qala rabbi, annabi Zakariya ya ce, anna yakunu li ghulamun, ta yaya zan samu ɗa? Wa kanat imra'ati aqiran, matata bakarariya ce, wa qad balagtu min al-kibari itiya, ga tsufa ga girma ya zo min. Allah ya ce qala kadhalika qala rabbuk huwa alayya hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Shin suratu Maryam. Ana cikin wannan yanayi sai a sha ita ce matar Annabi Zakariya, mahaifiyar Annabi Yahya, yar uwar Nana Maryam, kawai sai ta fara jin alamar cikinta yana mata ciwo irin na masu ciki. Ta ce, Allah ya karɓi addu'a, yau gane ina ciwon ciki irin na ƙananan mata masu ciki. Kawai sai ta tashi ta kama gode wa Allah akan nawali da ya mata. Nawali shine ata, kyauta. Allah ya kaddara cikin da za ta samu annabi ne, cikin da ‘yar uwarta na Maryam ma za ta samu annabi ne. Kuma kin zauna abin mamaki malama, lokacin da na Maryam ta ɗauki ciki da lokacin da ita a sha ‘yar uwarta ta ɗauki ciki, a lokaci ɗaya suka ɗauki ciki, kuma duka Allah ya ba su annabawa a lokaci ɗaya, fi anin wahid. Ta ce ta yi ta mafarki, Allah yana nuna mata wai ɗan da yake cikin cikinta wai yana ta sujjada. A'a, ɗa a ciki yana ta sujjada. Imamu Malik ya ce balagani anna Isa ibn Maryam wa Yahya ibn Zakariya, labari ya zo min da Isa ɗan Maryam da Yahya ɗan Zakariya ibn Khala, ‘ya'yan inna ne, ma'ana ‘ya'yan ya da ƙanwa ne, gidansu ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Maliku ya ce wa kana hamluhuma ma'an, tare aka ɗauki cikin Annabi Isa, tare aka ɗauki cikin Annabi Yahya. Imam Malik ya ce labari kuma ya zo min cewa mahaifiyar Annabi Yahaya ita Asha ta ce wa Nana Maryam, ta ce ni fa na ga abin da ke cikin ciki na. A nan inda Imam Malik ya yi bayani, ta ce ni na ga abin da ke cikin ciki na yana sujjada wa abin da ke cikin cikinki. To ma'ana sujjadar sai Allah ya nuna wa ita mahaifiyar Annabi Zakariya, mahaifiyar Annabi Yahaya, ɗan da ke cikin cikinta yana sujjada wa ɗan ‘yar uwarta shine Annabi Isa. To wannan me yake nunawa? Malamai suka ce a zahiri yake Allah ya nuna musu cewa ke a sha ɗanki darajarsa bai kai Annabi Isa ba, ma'ana Annabi Isa ɗan na Maryam ya fi ɗanki daraja. Shi yasa kika ga ɗanki yana yin sujjada wa ɗan ‘yar uwarki, shi kenan kawai. Allah ya ba wa Annabi Isa fifiko da abubuwa kamar haka. Yuhyil mauta, shine annabin da ko abu ya mutu zai iya raya shi. Haka Allah ya ce ya raya matacce.
Waye? Annabi Isa. Yana warkar da makaho, yana warkar da kuturu. Duk annabawa ba mai wannan abin sai shi Annabi Isa. Don haka wannan fifikon ya sa Allah ya kaddara a cikin ciki fa Annabi Yahaya yana masa sujjada. Allah ya girmama Annabi Isa. Annabi Yahaya ya tashi ya yi rayuwar samartaka akan shiriya da taƙawa, har sai da ya zama sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min salihina. Ya zama ɗa shugaba katangantacce, ba ruwansa da harkar mata, kuma annabi ne cikin annabawa salihan bayi na ƙwarai. Wannan shine takaitaccen tarihin wannan mata, baiwar Allah, matar Annabi Zakariya. Ƙarshe dai kin ji ita ma abin da ta haifa, Annabi Yahaya ta haifa, mijinta Annabi Zakariya, ɗanta Annabi Yahaya. Kuma mun gane cewa da Annabi Yahaya da Annabi Isa sa'annin juna ne. Kuma mun daɗa ganewa ‘'ya'yan ‘'yan uwa ne, ‘'ya'yan wa da ƙanwa ce, ‘'ya'yan ya da ƙanwa ce. Kamar da ke da addanki ku haihu lokaci guda, ‘'ya'yan ke ɗanki ita ma ɗanta, kun ga ‘'yan uwa ne aiko? To haka Annabi Yahaya da Annabi Isa suke. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ka mana afuwa.